Wai babu hadisi ko da'ifi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya koyar da tahajjudi. Kuma wai da tahajjudi, sallar dare da tahajjudi da kuma maulidi, yace duk ɗaya suke, ba su da dalili. In ka ce tahajjudi yana da dalili, to ka sama wa maulidi dalili. Jama'a, bari dan kunna ku ji, sai mu bashi amsa. Haka za mu yi ta haƙuri. To ya muka iya? Jama'a, wa ya taɓa jin wannan biɗa, wai da tahajjudi, wai da maulidi, wai da tahajjudi, wai da maulidi, wai duk uwa ɗaya uba ɗaya? Wai tahajjudi wai manzon Allah bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai Makari, ka bar ma aya mutawatira, ka bar hadisi ma mutawatira, ka bar aya mutawatira. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tahajjudi da gashi lafazin sa ma ya zo a cikin Alqur'ani, ya kuma zama daidai da maulidi. To kawo mana lafazin maulidi a cikin Qur'ani. Duk lokacin da ya kawo farmaki kan addini, ke ƙoƙarin rudar da jama'a, haka za mu daure mu yi juriya, mu nemi taimakon Allah, mu tsaya. A duk lokacin da ya kawo irin wannan farmaki, mu yi ƙoƙarin kare addini. Muna yaƙar su, muna bayanin wato rudanin da suke kawo cikin addini.
Ko da hadisi ne rauni babu shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Amma kuma duk da duka wannan, ban ce ba kyau. Dan ni a waje na zai yiwu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai abu ba, sahabbai ba su yi ba, idan ba a ga illa cikin abin ba sai a yi shi. Watan da tahajjudi da maulidi abu ɗaya ne 100%.
Da tahajjudi da maulidi abu ɗaya ne 100%. Wallahi ƙarya kake Makari, wallahi tallahi ƙarya kake yi, amma za mu nuna ma.
Wannan kawai shine wurin da nake so in gangara in isa. Da tahajjudi da maulidi, duk hujjan da za a kafa matahajjudi, to wallahi in rigar maulidi ya sa wannan rigan daram zai zauna masa. Duk wata hujja da za ka kawo ka kafa ka kare tahajjudi, to wannan hujjan mai maulidi ya huta, ka kare mashi kayansa.
Wai duk hujjar da za a kafa wa tahajjudi, to za a iya kafa wa maulidi. Da tahajjudi da maulidi wai duka babu ko hadisi da'ifi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yau ɗin nan bayan sallar asuba, a sai gashi an turo min ta WhatsApp Professor Ibrahim Makari yana cewa ko hadisi da'ifi babu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake wato karantar da at-tahajjud, wato sallar dare. Ya ce ko hadisi da'ifi babu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka da tahajjudi da maulidi ya ce duk ɗaya ne. Ya ce da sallar tahajjudi da maulidi ya ce duk ɗaya ne. Kun san ‘yan uwa, yau muke 20 ga watan Ramadan. Yau za a shiga daren 21 ga watan Ramadan, wato dare na farko cikin waɗannan darare guda 10 masu albarka, wato darare 10 na ƙarshen watan Ramadan, al-ashrul awakhir min Ramadan. Waɗannan darare guda 10 masu girma, masu daraja, masu matsayi, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu jajircewa a cikin waɗannan darare da ƙara ƙoƙari da ƙara himma don neman dace da Lailatul Qadari. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayar da waɗannan darare da qiyamul laili da zikiri da addu'a da istighfari da ambatan Allah, a tada mata da yara da kowa da kowa a raya waɗannan darare don neman wato albarka da take cikin waɗannan darare masu girma, masu tsada, masu albarka. To baya so ya bar musulmi wato su samu kwanciyar hankali da nutsuwa, su gabatar da ibadunsu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dole sai ya jefo ruɗani, dole sai ya jefo ruɗani cikin ma abin da ya shafi wato wannan salloli na dare da za mu yi, sallolin dare da za a fara yau, jajircewa da za a sake yi cikin ibada. Dama ana rayar da dararen Ramadan, to amma waɗannan goman ƙarshe ɗin wato za a sake dagewa ne, za a sake ɗamara, za a dage wajen rayar da su da addu'a da sallah da istighfari da neman wato rahamar Allah subhanahu wata'ala da fatan dacewa da Lailatul Qadari. To sai Professor Makari ya ga in yayi shiru musulmi za su samu kwanciyar hankali, za su samu nutsuwa, za su gabatar da waɗannan ibadu yanda ya kamata. To sai ya ce musu wai babu hadisi ko da'ifi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya koyar da tahajjudi. Wai babu hadisi ko da'ifi, kuma wai da tahajjudi, sallar dare da tahajjudi da kuma maulidi, ya ce duk ɗaya suke, ba su da dalili. In ka ce tahajjudi yana da dalili, to ka sama wa maulidi dalili. Wai tahajjudi wai manzon Allah bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai makarka bar ma aya mutawatira, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tahajjudi da gashi lafazin sa ma ya zo a cikin Alqur'ani, ya kuma zama daidai da maulidi. To kawo mana lafazin maulidi a cikin Qur'ani. Ni yanzu na kawo ma lafazin tahajjudi a cikin Alqur'ani. Wai da tahajjudi da maulidi wai duk ɗaya ne. Tahajjudi gashi a cikin dalili mutawatiri makari. Aya ai mutawatira ce ko ba ahad bace. To Allah ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kawo mana ayar da ta ambaci maulidi. Muna da ayar da ta shar'anta tahajjudi, ta kuma kama sunan tahajjudi, ta kuma yi umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi tahajjudi. Abin da ake kira tahajjudi, shi jahilcin wannan ɗan ɗariƙa, wannan profesa na luga, shi jahilcinsa wai ya ɗauka wato ɗan jinkirin da ake yi. Kun san a waɗannan kwanaki, a waɗannan darare guda 10 na goman ƙarshe, maimakon da an yi sallar isha a tada sallah, wasu za ku ga suna jinkiri su dawo can ƙarfe 12 dare, ko wasu su fara sallah ƙarfe 1 dare zuwa wato ƙarshen dare, wasu kuma su yi a farkon dare ɗin bayan sallar isha. To wai ya ɗauka wannan canja lokaci ɗin, wasu su yi a farkon dare, wasu su yi a tsakiyar dare, wasu su yi sallar a ƙarshen dare. Wai ya ɗauka wannan canja wurin to ya canja nau'in sallar gaba ɗaya. Yanzu sallar tana neman sababbin dalilai ne. Tunda ba a yi ta bayan sallar isha ba, an jinkirta ta zuwa ƙarfe 1 ko 12 aka fito aka yi sallar. To wai ya ɗauka ba waccan sallar bace da ake kira tarawih. Amma ba haka ba, gashi cikin Sahihul Bukhari, gashi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar, ga Sahihul Bukhari, ga hadisin Aisha radiyallahu anha, kitabu tahajjudi. Shi tahajjudi ma hadda kitabu Imam al-Bukhari ya masa. Imam al-Bukhari ya ce kitabu tahajjud, ya ce haddathana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Aisha umm al-mu'minin radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla dhata laylatin fil masjidi. Aisha Allah ya kara mata yadda tace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dare ya zo masallaci yayi sallah, fa salla bi salatihi nasun. Mutane suka ji manzo Allah yana sallah cikin dare, kawai suka zo suka bi shi sallah. Summa salla min alqabilati fa kasura nasu. Washe gari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da daddare ya sake dawowa yayi qiyamul laili, mutane suka sake zuwa suka bi shi sallah da daddare. Summa jitama'u min al-lailati thalithati aw ar-rabi'a falam yakhruj ilaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Bayan an yi wannan sallah ta kwana biyu, a kwana na uku ko a kwana na huɗu, labari ya kai ko ina cewa ana fitowa fa ai jam'i da daddare, ana jam'i na qiyamul laili da daddare. Don haka labari ya kai ko ina, sai aka zo aka cika masallaci. Ba wanda ake jira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai ake jira ya fito ya ja sallah ayi tahajjudi, ya ja sallah ayi tarawihi, ya ja sallah ayi qiyamul laili, ya ja sallah ayi asham. Duk wannan sunan da ake faɗa duk sallah ɗaya ce. Ya ja sallah a wutiri da tahajjudi da at-tarawih da qiyamul laili da alwitr, duk sunan abu ɗaya ne. Professor Luga, duk sunan abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne wannan. Wannan sallah da ake yi raka'a 11 ko raka'a 13 ko raka'a 20 ko raka'a 36, duk yanda aka yi sunan abu ɗaya ne. Sunan abu ɗaya ne. Ita ce salatul witr, ita ce qiyamul laili, ita ce at-tahajjud, Ita ce at-tarawih, duk sallah ɗaya ce. An yi ta a farkon dare, an yi ta a tsakiyar dare, an yi ta a ƙarshen dare, duk za ta karɓi waɗannan sunaye da na lasafta. To amma shi wai yana ganin wai tunda za a taso ƙarfe 12 dare wai bid'a ne, da ita da maulidi duk ɗaya ne. Wai tahajjudi da maulidi duk ɗaya ne, inji Makari. Jama'a, kun ji tahajjudi yanda manzon Allah ya shar'anta tahajjudi. A rana ta uku da aka taru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fito ba. Falamma asbaha, da yawa yi gari, qala, sai manzon Allah ya ce qad ra'aytu allazi sana'tum, na ga abin da kuka yi, kun zo kun taru kuna jira in fito in ja ku sallah ta qiyamul laili, ko in ja ku tarawihi, ko in ja ku salatul witri, ko in ja ku at-tarawihi. Yace na ga abin da kuka yi, kun zo kun taru kuna jira na a masallaci. Sai manzo Allah ya ce walam yamna'ni min al-khuruji ilaikum illa anni khashitu an tufrada alaikum wa dhalika fi Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ya hana ni in sake fitowa a karo na uku ko a rana ta uku sai tsoron kada in fito a zo kuma a farlanta wannan sallah ta zama farilla. Ina tsoron idan muka yi yau muka yi jam'i, gobe muka yi jam'i, jibi muka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tsoron kada a farlanta wannan sallah ga al'umma, yana so dai ta ci gaba da zama a matsayin nafila, saboda in aka farlanta ta wato za ta iya yi wa wasu wahala, in ba su yi ba kuma kaga sun yi laifi. To jama'a, da Allah ku saurara ku ji abin da Ibn Hajar yake cewa cikin Fathul Bari, juz'i na 3 a shafi na 21, Kitabut Tahajjudi, ƙarƙashin wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani da ya zo ƙarƙashin wannan kalma cewa manzo Allah ya ce khashitu an tufrada alaikum, abin da ya za ban fito ba a rana ta uku, na ji tsoron kar kada a farlanta muku ita wannan sallah. Sai Ibn Hajar ya ce yahtamilu an yakuna al-makhufu iftirada qiyam Ramadan khassatan. Yace abin da hadisin yake nufi ko abin da hadisin zai iya ɗauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji tsoron kada a farlanta mana yin waɗannan salloli na Ramadan, wato qiyamul laili na Ramadan ko qiyamu Ramadan ko at-tahajjud ko at-tarawih, kada sallar tarawihi ko tahajjudi ta zama farilla. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji tsoro. Yace faqad waqa fi hadisil babi anna zalika kana fi Ramadan. Wannan hadisi na Aisha ta ce a watan Ramadana ne wannan abu ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja sallah sau biyu, a rana ta uku sahabbai suka fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ki fitowa. Yace na ki fitowa ne dan wato kada a farlanta muku ita wannan sallah, kada ta zama farilla. Yace faqad waqa fi hadith al-babi anna dhalika kana fi Ramadan. Yace wa fi riwayati Sufyan ibn Husayn khashitu an yufrada alaykum qiyamu hadha ash-shahr. A lafazin Sufyan ibn Husayn, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji tsoron kada a farlanta muku wato yin sallar dare ta azumin watan Ramadan. Yace fa ala hadha yartafi'u al-ishkal li'anna qiyam Ramadan la yatakarrar kulla yawmin fi sana fala yakunu dhalika qadran za'idan ala al-khumus. Sai ya ce wa fi hadith al-bab min al-fawaid ghayru ma taqaddama nadbu qiyamil layli wala siyama fi Ramadan jama'atan. Makari, kana da Fathul Bari? Makari, ka san Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani? Ibn Hajar ya ce wa fi hadisil babi min al-fawaid ghayru ma taqaddama nadbu qiyamil layli wala siyama fi Ramadana jama'atan. Yace wannan hadisin ya nuna cewa a cikin wannan wata na Ramadan mustahabbi ne, sunna ce, karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama mu haɗu mi sallar dare a goman farko ne ko a goma ta tsakiya ko a goman ƙarshe. Mu haɗu mu zo mi sallah a cikin wannan wata, mi sallar wutiri ko mi sallar tarawihi ko mi sallar tahajjudi, duk sunan abu ɗaya ne. Mu haɗu mu yi a masallaci a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare, wannan karantarwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. In ji wa? In ji Ibnu Hajar ƙarƙashin hadisin Aisha radiyallahu anha. Yace li anna al-khashyata al-mazkura uminat ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Saboda abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji tsoro na cewa za a farlanta mana qiyamu Ramadan, yin sallah da a Ramadan, sallar wutiri ko tarawihi ta zama farilla, wannan abu ya yanke bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Saboda bayan wafatin manzon Allah babu wahayi. Babu wahayi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka manzon Allah ya ce na ji tsoron kada a farlanta muku. Da manzon Allah ya bar duniya, akwai wanda za a saukarwa wahayi a ce farilla ne qiyamu Ramadan? To kaga shikenan, wannan illa da ta sa manzon Allah bai ci gaba ba ta gushe. To da haka sai ya ce walizalika jama'ahum Umar ibn al-Khattab. Ibn Hajar ya ce walizalika, saboda haka jama'ahum Umar ibn al-Khattab ala Ubay ibn Ka'b kama sayati fi siyam insha Allah ta'ala. Ibn Hajar ya ce to shi yasa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a khalifancin Umar ibn al-Khattab ya tara mutane, ya sa Ubayyu da Tamim Addari, ya sa su suke yi wa mutane limanci, suke jan mutane sallah. Don haka tahajjudi, jama'a ku nake tambaya, ku rabu da wannan shashasha mashirmaci ɗan ruɗani, wai tahajjudi ne wai da maulidi. Dan Allah, me alakar gabas da yamma? Me alakar sama da ƙasa? Me alakar tsakanin sama da ƙasa? Ku nake tambaya jama'a, kun gane cewa tahajjudi karantarwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama? Sunna ce kuke yi? Yau idan kuka fito da daddare kuka yi sallah, kuna aiki ne da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta muku, ya riga ku yi. Tahajjudi ba biɗa ba ne. Tahajjudi ba biɗa ba ne ƴan uwa. Tahajjudi ba biɗa ba ne. Kun san matsalar akwai ƴan abubuwa da aka samu na rikitarwa. In muka gama fa, mun gama da makarfa. Makari daban fa, kada ku kawo mana makar a nan. Makari mun gama da shi. Shi makarwa yana cewa wai da tahajjudi da maulidi duk ɗaya ne. A'a, ƙarya ne. Tahajjudi gashi nan a cikin Alƙur'ani, nuna mana maulidi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Nuna mana ina maulidi, ina maulidi, ina wa minal layli maulidi a cikin Alƙur'ani, tana ina? Ka gane? Da haka makari shi mune masa raddi akan yana ƙoƙarin ya ce wai tahajjudi ba shi da dalili a cikin addini, ba shi da dalili a cikin watan Ramadan. Ƙarya ne, ƙarya ne makari, ƙarya kake yi. Kuma ga maganar Ibn Hajar nan mun gama mun ma raddi. To mu dawo tsakaninmu mu ahlus sunna, mu dawo tsakaninmu mu ahlus sunna as-salafiyyin, mu musulmi na ƙwarai, musulmi da suke kan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai saɓani tsakanin malamanmu, Allah ta'ala ya ji kansu ya yi musu rahama. A musamman Sheikh Nasiruddin Al-Albani, fitaccen malamin hadisi na duniya, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, yana da ra'ayin cewa idan aka idar da sallar isha'i to nan take za a yi tarawihi, ba za a koma gida a ce a fito ƙarfe 12 ba. Yana da wannan ra'ayin cewa wai a dawo da daddare wannan biɗa ne, wannan tahajjudi waye da waye. Yana cewa sannan yana cewa ba za a yi sama da raka'a 11 ba. To waɗannan ra'ayyuka nasa guda biyu duka kuskure ne. Ra'ayyukan Sheikh Nasiruddin Al-Albani guda biyun nan na cewa ba za a yi sama da raka'a 11 ba, kuskure ne wannan ra'ayin. Za a iya yin raka'a 13, za a iya yin raka'a 20, za a iya yin raka'a 36. Duka wannan babu laifi, duka sunna ne, duka bai ci karo da sunna ba. Cewa wai dole ba za a yi, ba za a ɗara raka'a 11 ba, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Za a iya ɗara raka'a 11. Ina fata muna fahimta, saboda maganganun malamai masu yawa da dalilai masu yawa da suka nuna haka. Imam Nawawi cikin Al-Majmu, Imam Nawawi yana cewa salatu tarawih sunna bi ijma'il ulama. An-Nawawi ya ce sallar tarawihi sunna ce da ijma'in malaman musulunci. Sai ya ce wa mazhabuna annaha 20 raka'a. Yace mazhabar mu ta Shafi'iyya, tarawihi raka'a 20 ne, raka'a 20 za a yi. Ibn Qudama a cikin Al-Mughni shi kuma yana cewa wal mukhtaru inda Abi Abdullah, ya'ni Ahmad ibn Hanbal, yana cewa wal mukhtaru indahu fiha 20 raka'a. Ibn Qudama ma yana cewa a wajen Imamu Ahmad raka'a 20 ne ake yi. Yace wa bi hadha qala Thawri, wannan shine abin da Sufyanu Thauri ya faɗa, wa Abu Hanifa wa Shafi'i, wa qala Malikun 36 raka'a. Wannan magana tana cikin Al-Mughni. Haka nan Al-Hafiz Al-Usuli Al-Hanafi As-Sarakhsi shi ma a cikin Al-Mabsut yana cewa fa innaha 20 raka'a siwal witr indana. Da haka Dalilai da maganganun malamai sun nuna cewa wancan ra'ayi na Sheikh Nasiruddin Al-Albani cewa ba za a ƙara akan raka'a 11 ba, ba daidai ba ne. Hadisin Aisha kuma da ya dogara da shi da take cewa ma zada nabiyyu sallallahu alaihi wasallama la fi ramadana wala fi ghairi fi ramadana aw fi ghairi ala 11 raka'a, wannan akhbarat amma alimat. Aisha radiyallahu anha tana faɗin abin da ta sani ne, abin da ta sani ne, ta kore ne gwargwadon iliminta, gwargwadon abin da ta sani. Ina fata muna fahimta. Da haka al-ilmu ma'a al-musbit, al-musbitu muqaddamun ala nafi. Waɗanda suka rawaito cewa manzon Allah yayi sama da raka'a 11, kaga su ne al-musbit. Ita korewa take yi gwargwadon abin da ta sani. To ka'ida kuma ta usul shine al-musbitu muqaddamun ala nafi. Ruwayoyin da suka nuna ai manzon Allah yayi raka'a 11, ga ta nan kuma cikin Bukhari da Muslim, raka'a 11. Kaga wannan musbit ne, al-musbitu muqaddamun ala nafi. Haka hadisin Aisha radiyallahu anha cewa ba za a ƙara akan raka'a 11 ba, wannan kun ji amsar da ake bayarwa a kansa. Da haka za a iya yin sama da raka'a 11, shi ma sunna ne. Abu na biyu, za a iya yin sallar nan bayan sallar isha, kuna idar da sallar isha ku tashi ku yi sallar ku, daga nan ku tafi. Za kuma ku iya yin lokaci ku dawo 12 dare ko 12:30 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. Za a iya yin sallar nan a farkon dare, za a iya yin sallar nan a tsakiyar dare, za a iya yin sallar nan a ƙarshen dare, shi ma duka babu laifi. Babu wani dalili da yake nuna cewa wato biɗa ne a je a dawo. Wannan magana ta babban malamin mu a Sheikh Nasiruddin Al-Albani ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma dukkanin malamanmu sun saba masa. Dukkanin malamanmu su Sheikh Ibn Baz, su Sheikh Ibn Salih Al-Utsaimin, su Sheikh Salih Al-Fauzan da sauran manya-manyan malamanmu duka sun saba wa wato wannan fatawa. Malamai na da da na yanzu sun saba wannan fatawa ta Albani. Da haka Allah ta'ala ya datar da mu a cikin waɗannan darare masu albarka. Allah ta'ala ya haɗa mu da Lailatul Qadari. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin bayinsa da zai yanta a cikin waɗannan darare daga azabarsa. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai yarda da su. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai karɓi ibadunsu. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai amshi addu'o'insu. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai yi wa afuwa. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai gafarta wa zunubansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.